Comrade, barka da warhaka.
Mai girma Kaftin Musa Bakoji.
Ku ne masu Real Madrid.
Wannan gaske magana ta haka take.
To, jiya hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta bayyana Vinicius Junior a matsayin gwarzon ɗan wasan duniya. A bayan da ya doke irin su Rodri da irin su Jude Bellingham, Kylian Mbappe, har da irin su Lamine Yamal, Florian Wirtz, Toni Kroos da sauran dai 'yan wasa a zabakurai da ya buge. Za mu iya cewa an biya ku sakamakon kokawa da kuke yi cewar ba a bashi Ballon d'Or ba?
Mai girma Bakoji, wannan kyauta da aka ba Vinicius Junior ya cancanta. Dan kana ma lissafo 'yan bal ma na arziki, na ga ka fara lissafo 'yan tayi. Ci kan ci gaba da lissafo. Ai ka san da suwa nake. Magana ake na 'yan bal wanda suka cancanta a wannan shekara. Kuma in baka ba Vinicius ba, wa zaka bawa? Magana ake ta lokaci. Wannan yaron shine yake lokaci yanzu. Shine yake taka ludayinsa daidai da zamani. Dole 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 ya ce ta sa aka ba yaron nan, ba wai dan ana so ba. Dole ce saboda ya fi kowa cancanta.
Me yasa kake ganin cewa dole ne aka bashi bayan wato masu kaɗa ƙuri'a da yadda ake kaɗa ƙuri'ar ya nuna yadda Vinicius Junior ya lashe kyautar? Yan jarida su ne suka fi zaɓen Rodri, sannan kuma kociyoyi masu horarwa sun fi zaɓen Rodri, sai kuma ɓangaren a magoya baya sun fi zaɓen Vinicius Junior mai tazara mai yawa akan
Ban so in yi maganar 'yan jaridu a nan gurin, saboda 'yan jaridu sun yi abin da suka yi a Ballon d'Or, kuma daga ƙarshe sun ga abin da ba sa so su gani, saboda sun zo sun karya wa Ballon d'Or ɗin tasu daraja a sun karya mata
kimanta da
kimanta darajarta a duniya fiye da shekarun baya. Duk da daman shekarun baya sun ɗan sassa ba su ɗan yi mata rauni, su ɗan daki nan, su sari nan, to wannan shekarar sai suka karya ta.
To yanzu maganar da nake shine na ce kenan yanzu an biya ku sakamakon a wancan karin bai lashe Ballon d'Or ɗin ba, yanzu gashi an baku, za ku saki Manchester City, an ce ku ne kuka musu kofi.
Eh, wannan ake yi a su Manchester City ai sai sun rubuto a rubuce. Ka gane, sai sun yi takarda mai feji 250, kuma kowace feji tana kunshe da a yi haƙuri, sannan sai mu zo a zauna, sai a san me za a yi daga nan, ba wai da za a ce
Amma fa dukkan wata ƙididdiga suna nuni da cewar kamar Rodri shi ma fa ya cancanci wannan kyauta.
Eh, Rodri gaskiya magana ta fi sabilillah a wannan shekarar da ta gabata ya yi ƙoƙari, amma maganar cancanta bai cancanta ba, saboda in dai maganar cancanta ce, ai duk a Real Madrid cancanta ta zo. Idan baka ba Vinicius ba, dole haka zaka hakura ka ba Bellingham. To ya za ka tsallake Vinicius ka sannan ka zo ka ba
To mu dawo mu dawo, yau za ku buga wasan ƙarshe da ku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Pachuca. Pachuca, za ku buga wasan ƙarshe na cin kofin Intercontinental. Kana ganin za ku iya lashe wannan kofi?
Wannan ba makawa, Kaftin Musa Bakoji, kafin ƙarfe 8 da za a tashi daga wasan nan, ina da yakinin idan ka kira ni ina da wata kyakkyawar kyauta da zan yi ma na shaida cewa wannan wasa an riga an gama shi. Saboda da wannan wasan da wasan da za a yi tsakanin Tambari Academy da Kano Pillars, ka san ba makawa Kano Pillars sai sun ci gidan nan ko? To haka nake ɗaukan wasan nan. Wannan wasa kamar an yi shi an gama ne, ba makawa.
Kan fa yaran fa su ba ku kunya fa.
To ta ina za su ba Madar kunya? Ana magana final.
To a gurguje mu dan duba batun da ka shigo ne a gaggauce domin yin jawabi akan wannan kyauta ta Vinicius Junior, amma mu duba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuna ta samun dama a gasar La Liga. Barcelona suna ta barar da maki wajen wasanni guda shida da Barcelona ta buga na baya baya, wasa ɗaya kawai ta iya yin nasara, inda ta yi canjar a wasanni guda biyu aka doke ta kusan wasanni uku. Anya za ku iya lashe La Liga kuwa, duk ba irin damar da Barcelona take baku, amma kuma kuke zubar da wannan damar makin?
Eh Musa, wannan su ne suke nuna cewa tafiyar tamu akwai ƙanshin nasara a ciki. Saboda duk lokacin da muka ɗanyi wani tasgado, to su ma wanda suke na saman namu su ma sai su tasgado. To ana tafiya ne, ana tafiya, ana tafiya. Yawanci kuma ka duba yawanci ƙungiyoyin da duk muka ɗan su samu matsala da su. Last year ma da muka lashe La Liga mun samu matsala da su. Yanzu in baka misali da Rayo Vallecano da muka samu canjarar da su. Shekarar ta gabata ba mu ci su ba. Ba mu ci su ba, kuma muka zo muka lashe gasar La Liga.
Yanzu kana da yakinin cewa za ku iya lashe La Liga bana?
Eh, wannan ba makawa, saboda su wanda muka ba su riƙon ƙwarya na kan tebur na 'yan kwanaki ne.
Amma fa yadda Barcelona da har su Har Santiago Bernabeu suka zo suka duba duke.
Saboda yanzu in kama duba yadda tsawon teburin yake ma, ai ina tunanin su a karan kansu ma sun ma fara haƙura, kuma sun san idan har muka suka kuskura muka hau wannan tebur ɗin, to ba makawa ma ga mai tafiya fa tafiya ta tafi.
To Mu leƙa gasar Champions League, ƙungiyar ku tana ta tsitsi yanzu haka, kuna yan ƙarshe ƙarshe wanda za ku iya, wanda in ba ku wasa ma ƙarshe ma play-off ɗin ma fa sai kun yi da gaske. Ya kake ganin ƙungiyar ku a kakar bana a Champions League da aka canza fasali?
Yanzu Musa, Ko bacci kake yi aka ce ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wai play-off za ta yi sai ta yi da gaske za ta je, za ka yadda? Ai magana ake ta mai guri.
Amma To ai mun gani yanzu Mun gani yanzu cewar tarihi na abin da baku taɓa yi ba ya faru da ku a gasar UEFA Champions League, a ce kun buga wasanni uku ba ku yi wasanni biyar, a ce wasanni uku ba ku yi nasara ba.
Ai magana ake ta mai guri. Abin da ke faruwa shine akwai yawanci ciwuka da yake damun yan wasan.
In ka duba yanayin ƙungiyar tsayuwar Real Madrid a wannan shekarar, babu wanda bai ji ciwo ba. Tun daga kan mai tsaron raga, 'yan baya, 'yan tsayuwar tsakiya da 'yan
To ya kake hango ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar?
Gaskiya ina hango ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan shekarar suna buga manyan kwafa-kwafai guda uku, kuma ba makawa kowanne za su ci.
Za su ci.
Tun da daman shi champion ai dan gida ne. Da ita ma La Ligar da take cikin gida, inda ita daman tafiya ta tafiya, yanzu haka ina yi wa wa'anda mana bawa aran teburi suka zauna man akan teburi, ina musu cewa, ina tabbatar musu da cewa to lokaci fa yayi.
Za mu ƙara dawo da kai wannan kujerar domin ƙara tattaunawa dangane da abin da ya shafi ƙungiyar ka, amma a ƙarshe, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna cewa Kylian Mbappe ba zai yi ba. Shigowarsa cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar ma bata muku salon ƙwallon ku yayi.
Gaskiya abin da yake faruwa shine magoya bayan ƙwallon ƙafa na Real Madrid ya kamata su yi haƙuri, su ba wa su ƙara wa Kylian Mbappe wani ɗan lokaci ƙalilan. Abin da yake faruwa shi, in ka kalli Kylian Mbappe, bai saba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a da ba. Kuma abin da yake faruwa shine ɗan wasa Kylian Mbappe bai zo yayi pre-season da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Kuma lokacin da ya zo, ya zo ne a yanayi an canza mai na lambar da yake buga, an canza mai guri. Kaga irin akwai irin sauye-sauye da ya samu wanda dole magoya baya sai sun mai. Kuma akwai abin da yanzu ka kalle yadda ƙwallon da ya ci a wannan shekarar, yana da kyau in za ka yi mai alƙalanci na gaskiya ka tabbatar da cewa yana yin ƙoƙari.
masu magoya baya
Sai dai kawai abin da yake faruwa shine bare sa ne sun yawa, amma magana ƙoƙari, gaskiya Kylian Mbappe ya ƙoƙari, saboda zan baka misali da wannan wasan da muka ɗan buga na baya bayan nan, wanda fitarsa daga wasan ta nuna cewa lallai Kylian Mbappe yana da ƙwarai gudunmuwar da zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa.
To a ƙarshe, me ya saƙon kai ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid?
Sakona da zan ba magoya baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine cewa su kwantar da hankalinsu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta dume yiwuwa wajen cewa gani ta share musu hawaye a wannan season ɗin da muke ciki, insha Allah. Yawanci wanda kuma zan musu albishir da cewa a cikin wa'annan kwafa-kwafan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke buga, to tabbas akwai wanda ni na fara jin ƙanshin sa cewa ya ma zo cikin Santiago Bernabeu.
To Comrade Nurullahi kenan da muka kasance da shi, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma mun tattauna da shi dangane da batun ƙungiyar ta Real Madrid da kuma Vinicius Junior na lashe kyautar Ballon d'Or. Za ku ji mu a wani lokacin na musamman da shi ɗin ko kuma da wasu ma da kuma magoya baya. Comrade.
Mai na Musa Musu Bakoji.
To muna taya ku murna, Vinicius Junior ya samu babbar kyauta, ga Carlo Ancelotti shi ma ya lashe kyaututtuka.
Ai duk sun cancanta.
To godiya muke.
To ne da Ba matsala, Musa.
Sai mun sake haɗuwa.